A gaban kamera a kashe waɗannan yara samari da 'yan mata a gaban huskar duniya, a kashe su, a wallafa a duniya ko ina, a ce ga suna, ai gwamnatin Nijar ta ƙi ta saki Bazoum kuma an kashe 'ya'yanta. Saboda haka uwayen waɗannan yara da sauran danginsu da 'yan uwa da aminan arziki su ma su fusata, hankalinsu ya tashi, su tada tarzoma, su kira sauran dangi, ai ta zanga-zanga da a samu a kifar da wannan mulki na majalisar sojojin ƙasar Nijar, majalisa ta ceton ƙasa. Wannan shine tsarin da Faransa ta bullo da shi a yanzu. Jihohin da za su gudanar da waɗannan aika-aika a cikinsu an riga an zaɓe su. 'Yan ta'addan da za su yi wannan aiki na ƙuna baƙin wake da bumabumai su zo su tarwatsa su a cikin kasuwanni ko masallatayya da sauransu, su ma an riga an zaɓe su, kuma an keɓe tsabar kuɗi. Faransa ta ɗebe tsabar kuɗi miliyar 3 na sefa waɗanda an ka ba iyalan waɗannan 'yan ta'addan, saboda an san su 'yan ta'addan da aka zaɓa da sun je ba za su dawo ba, mutuwa za su yi a can, amma an ba iyalan su kuɗi na diyya su ci tun a yanzu. An kuma ba su makamai da wasu ɗamira-ɗamira waɗanda ke da bumabumai waɗanda ake ɗanawa a cikin jama'a kawai sai a baje shi mutumin ya mutu kuma ya kakkashe mutane da dama. Haka Faransa ta tsara, kuma haka take buƙatar ta yi a cikin waɗannan 'yan watanni. Ku riƙe da kyau, cikin waɗannan 'yan watanni waɗanda sai dai yawo ta ce ta ba Nijar da Mali da Burkina Faso tazara, wai ta a gani ko za su dawo a cikin sai dai yawo ko kuma a'a. Ashe da ma wannan makirci ake nan ana kullawa. To dangance da dukkanin wannan mugun nuhi da wannan baka anniya ta Faransa da karnukan Faransan ta baki ɗayansu, ku riƙe da kyau. Kowa ya saurari shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron a shekaran jiya, a lokacin da ya wata ganawa da jakadodi na ƙasar Faransa, ya bayyana cewa daga yanzu Faransa ba ta da wani tausayi game da Afirka, ba ta da wani jinƙai game da Afirka, musamman ma shugabanni waɗanda suka yi hito na hito da Faransa. Ya ce daga yanzu ba sani ba sabo, duk abin da Faransa ta yi niyya za ta iya ta aikata a kansu, saboda a wurinta ita Faransa ba Afirke dabba ne ba mutum ba, abin da ta ga dama haka za ta yi da shi, kuma ba wanda ya sai magana a duniya. Haka take gani, haka Macron yake gani. Saboda haka 'ya'yan Afirka ku farka, 'ya'yan Nijar ku tashi ku san ta yi. Dangance da haka muke kiran al'ummar ƙasa ga baki ɗaya, al'ummar Afirka ma ga baki ɗaya, duniya kakaf, muna sanar da su halin da ake ciki da irin makircin da Faransa ke ci gaba da kulla muna na zagon ƙasa, na dole tilas sai ta dawo da ƙasashenmu a ƙarƙashin ƙanginta na mulkin mallaka na danniya da kama karya. Ƙungiyar Tarayyar Turai da Ƙungiyar Majalisar Ɗinkin Duniya dukkaninsu suna da labari, kuma mun ƙara mun sanar da su, mun farkar da su daga kwana, mun ba su cikakken bayanai akan waɗannan makirce-makirce, akan wannan zagon ƙasa na Faransa, akan wannan mugun nuhi da baka anniya ta ƙasar Faransa. Saboda haka ku 'yan Nijar, ya saura gare ku, ku ne babban jigo, babban garkuwa ga al'umma, ku ne babban garkuwa ga ƙasar ku, ku ne babban garkuwar da za ku ceton kanku da kanku. Saboda haka ko da yaushe ya kamata a ce kuna cikin shirin kuta kwana, a riƙa taka tsantsan, a san duk abin da ya kamata wanda zai taimaka wajen tsaron ƙasar nan da kare ƙasar nan, lahiyar al'umma, zaman lahiya ga baki ɗaya, to ku yi ƙoƙari ku ɗauki mataki a kai. Duk abin da ba ku yarda da shi ba, ku yi ƙoƙari ku sanar da hukuma. Idan kuka ga bako wanda bai kwanta muku a rai ba, to ku sanar da hukuma. Idan kuka ga wani kai kawo na jama'a da ba ku yarda da shi ba, to ku yi ƙoƙari ku ba da labari. Labarin nan jami'an tsaro suna nan a ko ina, suna sintiri a koyaushe. Waɗanda ke ƙauye sun sani, waɗanda ke hita bulaguro na gamuwa da su suna gani. Ba su kwana, ba dare ba rana, haka suke tsaye domin kare ƙasar nan. To ku yi ƙoƙari ku ba jami'an tsaron ƙasar mu Nijar cikakken labari saboda su tabbatar da cikakken tsaro ga ƙasar nan. Kuna iya ku kira namba 4040 saboda jami'an tsaron ƙasar Nijar, ko ku buga 4000 za ku samu jandarmomin ƙasar Nijar, ko ku buga lamba 83 83 za ku samu jami'an tsaro na 'yan sanda na ƙasar Nijar. Ku yi musu bayanin halin da ake ciki, nan take za a ɗauki mataki saboda ƙasar mu Nijar ta zamana lafiya, kuma wannan makirci da Faransa take yi ya koma a kanta. Idan kunne ya ji, jiki ya tsira, in ji Bahaushe.
A fadar shugaban ƙasa a ranar yau ne shugaban ƙasan shugaban
Alhamdulillah. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, kun ji wani sabon makirci da ainihin wato ƙasar Faransa ta shirya ƙulla wa ƙasar Nijar tare da haɗin kan 'yan Boko Haramun, kamar yadda kuka ji wannan bayani tiryan-tiryan.
To alhamdulillah, muna godiya ga Allah Maɗaukakin Sarki da ya taimaki shugabannin ƙasar Nijar lokacin da duk aka ƙulla musu wani makirci, kakin a kai ga aikata makirci Allah ya sanar da su ta hanyoyin da suka dace. Allah ya ci gaba da tona asirin maƙiya Allah, maƙiyan ƙasar Nijar, maƙiya addinin Musulunci. ‘Yan uwa musulmi masu albarka, a cikin wannan bidiyo kun ji Alhaji Bizo ya ambato ainihin lambobi waɗanda ya kamata matsayinmu 'yan ƙasa 'yan Nijar masu kishin ƙasar Nijar mu riƙe su, wanda duk lokacin da muka ga abin da ba mu yarda da shi ba a cikin gari ko a cikin daji ko a gehen gari, to a yi ƙoƙari da gaugawa a sanar da hukuma, a yi ƙoƙari a ɗauki matakai domin ci gaban ƙasarmu ta Nijar da tsaron ƙasar Nijar da lahiyar al'umma da dukiyoyinsu. Dama mun haɗa muku wa'annan maƙiya Allah, maƙiya ƙasar Nijar fa ba su zub da makamman faɗa ba, kuma ba za su taɓa zub da makamman faɗa ba sai Allah ya darkake su. Da haka ko da wani lokaci mu da Allah muke haɗa su, domin mu Allah muka dogara gare shi. Al'ummar Nijar da ƙasar Nijar da shugabanninmu mun dogara da Allah. Kuma mun haɗa ma duniya cewa la haula lana wala quwwata illa billahi, ba mu da wani ƙarhi, ba mu da wata dubara sai Allah. Allah muke bugun gaba da shi. Kuma da izinin Allah duk abin da aka kintsa, duk abin da aka shirya na makirci da ta'addancin da ake so a cutar da wannan al'umma ta musulmi ta ƙasar Nijar, Allah Maɗaukakin Sarki ba zai taɓa ba su nasara ba da izinin Allah. Saboda insha Allahu muna nan tsaye dare da rana, uwayenmu da malamanmu da 'ya'yanmu da jikokinmu da duk wani wanda yake da hankali yana tsaye tsayin daka aka yi ma wannan ƙasa addu'a ga wa? Ga Allah Maɗaukakin Sarki. Da waɗannan shugabanni namu masu albarka waɗanda suka zo domin ceton ƙasar Nijar. Wannan shine gudunmawar da za ku bayar matsayinku 'yan Nijar. Ku ci gaba da yin addu'o'i dare da rana, mazanmu da matanmu, birni da ƙauye. Ku ci gaba da sanya ido ga dukkan wanda kuka ga baƙuwar ijiya ko baƙuwar huska wadda ba ku santa ba, ba ku yarda da ita ba, ku yi ƙoƙarin sanar da hukuma domin a yi gaggawar ɗaukan mataki. In kuka yi wannan, kun sauke haƙƙin da Allah ya ɗora muku na matsayinku 'yan ƙasa. Saboda haka Allah ka taimaki ƙasar Nijar, Allah ka taimaki waɗannan shugabanni namu, Allah ka ci gaba da taimakonsu, kuma Allah ka ci gaba da bayyanar da waɗannan munafukai azzalumai waɗanda suke so su cutar da wannan al'umma ta musulmi ta ƙasar Nijar. Allah ka tona musu asiri, Allah ka ƙasƙantar da su, Allah ka walaƙantar da su, Allah ka ɗaiɗaitar da su, Allah ka ci gaba da durƙusar da su. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ni'mal maula wa ni'man nasir. Saboda haka mu al'ummar ƙasar Nijar za mu ci gaba da addu'a, ga hili ga doki. Insha Allahu muna masu nasara, saboda ba mu cuci kowa ba, ba mu zalunci kowa ba, illa dai mun ce a fita a bar muna ƙasanmu, wannan shine kawai Allahinmu. Saboda haka Allah kana gani ana ƙoƙarin cutar da wannan al'umma ta musulmi saboda zaluncin al'ummomin duniya waɗanda suke ganin suna da ƙarhi akan wata al'umma wadda ba ta da ƙarhi. To Allah mun gama ka da su, Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin su, Allah kai muna maganin su, Allah ka darkake su darkakewa, Allah ka durƙusar da su durƙusarwa. Duk inda suka ƙulla makirci Allah ka tona, duk inda suka gina wani rami Allah ka bisne wannan rami, duk inda suka ƙulla wani makirci ga sozawanmu Allah ka kaɗa su a cikin wannan makirci, Allah ka taimaki sozawanmu a kansu, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu a kansu, Allah ka taimaki jami'an tsaronmu a kansu. Duk makircin da suka ƙulla Allah ka maishe shi a cikin maƙogarin nan su, Allah ka darkake su darkakewa, Allah ka tsare mu na ƙasar mu ta Nijar da shugabanninmu, Allah ka kiyaye mu da kiyayewarka, Allah ka kare mu da Da bala'i da musiba a cikin addininmu da duniyanmu da dukiyoyinmu da iyalanmu da ƙasanmu. Allah ka tsare mu gabanmu, ka tsare mu bayanmu. Allah ka tsare mu damanmu, ka tsare mu hagunmu. Allah ka tsare mu samanmu, ka tsare mu ƙasanmu. Allah ka kare mu da sharrin masu sharri, Turawan mulkin mallaka da munafukai 'yan siyasa da karnan farautar 'yan siyasa da karnan farautar malamai 'yan siyasa da suke kai kawo suna ƙoƙarin ganin cewa sai sun ga sun durƙusar da wannan ƙasa. Allah ka tsare shugabanninmu, Allah ka tsare ƙasarmu ta Nijar, Allah ka tsare mu mu kanmu daga makircinsu. Bi rahmatika ya arhamar rahimin, ya hayyu ya qayyum, ya dhul jalali wal ikram. Assalamu alaikum.